Na gaya ma Ali da lokacin da insha Allah ya rabbana Ali da ba na gaya maka dama mun riga mun samu yardan Ubangiji kuma mun samu addu'ar iyaye.
Haka ne.
Da wuya in aiki roƙon Allah ya zama to in ji kunya kai ne Alhaji Ali, insha Allah ana nan ana samun ci gaba ba abin ya karu sosai insha Allah, sai da abin da ci gaba baya ba Alhaji Ali sai Allah.
To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da ko da wani lokaci mukan kawo muku dukkan abin da ya shafi wannan duniya tun daga kan wasan dambe, wani lokaci mukan taɓo muku al'amura na malamai, wani lokaci mukan taɓo muku abin da ya shafi wanda aka ci zarafinsa ko kuma wanda aka tauye haƙƙinsa. To wannan rana kamar yadda muka saba dai, lokaci bayan lokaci a wannan fage namu ko in ce a wannan zaure namu mukan zaƙulo wani malami wanda yake taimakawa al'umma daga jihar Kebbi, Tungan Kawo ko Kwabe, Tungan Tuwo ko Kwabese, wanda wannan malami duk wanda yake bibiyar wannan fage namu ko in ce wannan shafi namu yana jin yadda muke tattaunawa da shi da kuma mutanen da suka turo da godiya musamman a irin ayyuka da yake musu, da yake malami ne wanda Allah ya bashi baiwa irin ta taimaka al'umma, kuma mutane da yawa suna ganin sakamakon irin ayyukan da yake musu. To a wannan zaure lokaci bayan lokaci mukan lalubo shi domin mu tattauna da shi, mu ji irin ci gaba da aka samu daga ɓangarensa da kuma irin nasarori da ya samu. Kun san an ce baiwa ta Allah ce, ita baiwa ba kowa Allah yake bawa ita ba. Ita baiwa Allah yana ba da ita ne ga wanda yake so ya bawa, sai Allah sai ya zaɓe ka sannan zai baka baiwa. To wannan malami fa Allah ya bashi irin wannan baiwa ta addu'o'i da wasu sirrika wanda yake wa al'umma, kaga kuma Allah ya biya buƙata. To kamar yadda na ce muku lokaci bayan lokaci a wannan zaure namu mukan lalubo shi domin mu ji ina aka kwana ina aka tashi. To masu kallon mu, kamar yadda muka ce muku muna jiran malam na malamai ko in ce sarkin malaman Koko Besse Tungan Tuwo, gashi mun same shi a wayar tarho. Malam, barkanka da shigowa.
Barka ka dai Alhaji Ali, barka. Na farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Ali, ya aka na ya gajiya ya ƙoƙari? Ya kwana biyu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Madalla.
To masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku, ita baiwa daga Allah take, kuma ba Allah yana zaɓen mutum ne ya bashi baiwa domin ya gwada imaninsa. Wani Allah zai bashi baiwa sai kaga ya cutar da al'umma, wani kuma Allah zai bashi baiwa sai kaga ya taimaki al'umma. Duka waɗanda suke bibiyan mu a wannan kafa tamu za su ji yadda muke tattaunawa da malam sarkin malaman Tungan Tuwo ko Kwabese da ke jihar Kebbin, Najeriya. Kuma wannan malami kamar yadda na gaya muku a gabatarwa, Allah ya bashi baiwa ta taimaka al'umma, saboda a wannan zaure namu kuna jin yadda muke tattaunawa da al'umma wanda suke godiya da nuna jin daɗi da irin ayyukan da yake musu, tun da kan 'yan siyasa wanda suke neman al'amari na kuɗi ko in ce al'amari na duniya, da wanda ma suke neman lahirar, da waɗanda kuma suke harkar tuƙi, da waɗanda suke neman tsarin jiki. Duk kuna jin yadda muke tattaunawa da su, waɗanda malam ya musu aiki, da wanda ma aka riƙe masa bashi, wanda yana da bashi a hannun wani, bashin nan tun daga kan gwamnati ce ta riƙe maka bashi, a ɗan kwangila ne kai gwamnati ta riƙe maka bashi, malam yana musu ayyuka. Sannan kuma kuna jin yadda muke tattauna da su a wannan zaure, yadda suke godiya sun samu biyan buƙata. In ɗan siyasa ne kai wanda kake neman wani mukami tun daga kan shugaban ƙasa, gwamna, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha da sanata, duka malam yana musu irin wannan ayyuka. To gashi mun sake lalubo malam mu ji inda aka kwana. Malam, kamar yadda ka riga ka gabatar da kanka, ka yi gaisuwa, zan so ka ƙara gabatar da kanka, kai ne wane, domin al'umma su ji da wa nake tare. To layin malam dai ya yanke, to na san dai malam zai sake laluban mu domin ɗorawa daga inda ya tsaya. Kuma na san halin na'ura, malam ya neme mu ta waya, muna kan tattaunawa da shi, ya wayarsa ta yanke.
Kuma na san kowa ya san yau gashi nan mun sake laliban malam ya sake laliban mu. To malam, yanayin halin na'ura, na san muna cikin magana da kai sai waya ta yanke.
Wallahi kawai sai ya lura sai yake kuma ya take ka da gaba da ban ka kana ba to kinan na anar ne na'ura ne.
Yau wato malam, kamar yadda na gaya maka, zaka sake gabatar da kanka domin mutane su san cewa lallai da malam nake tare.
To na farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutane na duniya gaba ɗaya. Wata ina muku sallama ta musulunci, ita ne assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum assalam.
To ni ne dai wanda kuka sani, ni ne dai sarkin malaman nan na jihar Kebbi ko Kobeshe daga Tunganto, da ni ne Ali ke magana da shi insha Allah.
To haka ne malam, ka san malam, a gabatarwa ta kaji na ce ita baiwa Allah yana bawa wanda ya ga dama ne.
Insha Allah.
Wala ya bawa wanda mugun mutum, Allah ganin damarsa ne wannan, in ka koma gare shi kuma shi zai san hukuncin da zai yi da kai. Wala kuma ya bawa wanda zai taimaki al'umma. Eh, kai kuma shi ma wannan in ya koma Allah ya san yadda zai yi da shi. To malam, Allah ya baka baiwa ta taimaka al'umma, kuma muna tattaunawa da kai a wannan zaure lokaci bayan lokaci. Duk da cewa mun dan tafi hutu kwana 2 ba a ji ka ba, mutane ma suna ta tambaya cewa malam lafiya ko malam lafiya, ba sa jin sa, dan akwai waɗanda suke jin suke saurara firarrakin ka, amma tsofaffin firarraki suke saurara, suna so su ji yanda muka tattauna da malam a kwanan nan. Malam, zuwa yanzu wani ci gaba aka samu?
Wallahi Alhaji Ali, an samu ci gaba sosai, saboda an doke da an je da ni Kotonu shekarun da na dawo ban Najeriya gaba ɗaya, shi sa ai an gaba gina.
Na'am.
Na wuce Kotonu Alhaji Ali, a shi sa ka san yan ba shi ba da ba za mu samu tsawon sati 2 sati 3 ba a gini ba. Amma dai alhamdulillah yanzu dai ga ina dawo Najeriya shekaran jiya bayan jiya.
Ya yanayin ayyuka din malam, kamar yadda na ce ana samun ci gaba da kiraye-kirayen waya na godiya?
Alhamdulillah ana samun kiraye-kiraye na godiya kuma insha Allah daga can nisa wanda ka sani shan Saudiya, a Libya, kamar su Senegal, kamar su Kudu kamar su Ghana, Togo, to ana samun kiraye-kiraye kuma dai alhamdulillah Alhaji Ali ana cikin godiya Ubangiji.
Na'am. Haka ne.
Eh, insha Allah Alhaji Ali, insha Allah ana cikin godiya.
Malam, Yawwa, alhamdulillah malam, akwai wata baiwa Allah damun da na san kila kun yi waya da ita, wacce gaskiya bana son ambaci sunanta a nan a wannan fage saboda yanayin tsaro da kuma ba kowa yake so a bayyana sunansa a kafar sadarwa wanda duniya za ta ji ba. Na san dai kun yi waya da wannan baiwa Allah wanda take ƙasar Saudiya, wanda na san ta ba malam aiki. Zuwa yanzu malam, wannan ayyukan nata an fara samun nasarori?
Wallahi an samu nasara Alhaji Ali, sha ta kira ta ce min wallahi ta kasuwar ta fara buɗe sosai insha Allah, ko muna zuwa nono in Allah jiya ma mun gira da ita sosai.
Na'am.
Ta ce insha Allah alhamdulillah ta ga buɗe da wannan lalura insha Allah Alhaji Ali.
Na'am.
Ali na gaya ma Ali da lokacin da insha Allah ya rabbana Ali na ba na gaya maka da mun riga mun samu yarda Ubangiji kuma mun samu addu'ar iyaye.
Haka ne.
Da wuya in aiki roƙon Allah ya zama to in ji kunya kai ne Alhaji Ali, insha Allah ana nan ana samun ci gaba ba abin ya karu sosai insha Allah, sai da abin da ci gaba baya ba Alhaji Ali, sai Allah ya yarda.
Na'am, ban sani ba malam ko na ari bakin malam na ci masa albasa a gabatarwa kafin ka same mu a wayar tarho. A gabatarwa na ce ayyukan da malam yake yi ayyuka ne wanda ya shafi 'yan siyasa da waɗanda 'yan siyasan nan kuma ƙanana da manya wanda suke neman madafan iko, da kuma irin waɗanda aka riƙe musu bashi, musamman bashin nan ko na mutum da mutum ne ko kuma wanda gwamnati ce ta riƙe maka bashi, maybe ma'ana ko ka yi kwangila gwamnati ta riƙe maka bashi bata biya ka bashin ka ba, ko kuma direbobi ko masu neman tsarin jiki na kariya da dai sauransu. To malam, ban sani ba kila ko abin zan so mutane su ji daga bakinka.
Lallai Alhaji Allah insha Allah ana irin wannan aiki sosai ma. Ai dama na ga batun farko farko na ce maka ni aiki na inda na shi ba da ƙarfi ta ɓangaren 'yan siyasa ko kuma wanda kasuwar ta kulle ko kuma wanda aka riƙe bashi ko kuma mai kamanta haka insha Allah. Ko kuma nuna ma akwai wani wanda aka kashe ma wata mota a direba ne yana aikin kamfani, aka samu matsala aka kashe mishi mota. To ya shiga matan ma gaskiya da dama, sai daga baya sai ya je tarihi na da kai na ya samu lamba ta ya kira ni. Ai Ali insha Allah ina gaya ma kwana 3 na ba mai rana aka kasuwa mishi mota ne.
Haka ne.
Lallai malam.
Insha Allah a kwana kwanan nan ma in Allah ya so ya yarda. Nan ma Abuja ma insha Allah.
Gaskiya ne.
Eh, lalle Alhaji Ali, insha Allah ya rabbana muna
Malam, wannan sirrin ka ne, wani irin sirrika malam ake amfani da su ne irin wannan ayyuka wanda mutane da dama suke kiraye-kiraye domin su ga, domin godiya, wasu su yi na biyan buƙata, irin godiya ta samu sun samu biyan buƙata haka?
Wallahi Alhaji Ali, aikin da na sirri na dai duka bai yi Allah subhanahu wataala ba da annabi ba da alqur'ani da sunan duka aiki Ali. Insha Allah ne dai ina bin dare ne in roki Allah subhanahu wataala da darajar annabi da albarkacin alqur'ani shekar ka an samu nasara a kai ne.
Haka ne.
Eh, insha Allah ya rabbana, ni dai na dogaro da Allah subhanahu wataala da ya halicce ni, kuma shi tsani wannan aiki, kuma shi ya turo min jama'a. Ka san in dai ka tsaya ma gaskiya, insha Allah na tare da kai. Dama Allah ya ce inna Allah ma'a sabirina.
Haka ne.
Allah ya ce mai gaskiya yana tare da shi ko duk inda kai ko haɗe duniyar ka. To ni na riƙe Allah, na riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa kaga ba zan kunya akan wannan ayyuka ba.
Haka ne.
Allah na jali insha Allah.
Alhamdulillah. To malam, abu na kusa da na ƙarshe, duk da cewa na san malam yana da ɗan abubuwan da zai faɗa, zan ba wa malam dama. Na san kamar yadda na faɗa a gabatarwa, na ce 'yan siyasa ƙanana da manya. Akwai 'yan siyasa wanda zaka ga ƙananan madafun iko suke nema, akwai wanda zaka ga manyan madafun iko suke nema har ya zuwa kan wanda yake riƙe shugabanci. Malam yana karo da irin waɗannan, ko kuma irin waɗannan mutane suna zuwa ga malam?
Lalle insha Allah suna zuwa insha Allah ya rabbana, tun daga bakin shugaban kasa a abin da ya zo 'yan sanata, a abin da ya zo majalisu, a abin da ya zo da gwamna, a abin da ya kaga ciyaman, a abin da ya kaga kamshidoli insha Allah kamar haka kuma in Allah so alai duka muna bayani akan su, kuma insha Allah ana nasara.
Haka ne.
In Allah da
Na'am malam, akwai da yawa zaka ga mutane wasu suna da larurori, amma za ga ba su suke da larurorin ba, za ga wasu 'ya'yansu ne. Za ga kila wani ya haifi ɗa yana da larura irin ta aljani, wani yaron tun a ciki yake da irin wannan, aka haife shi da irin wannan larura. Za ga wani an kai shi duk asibitoci, an kai shi wasu malamai, duk abin da za a yi an yi. Za ga ba a dai samu dace ba. Kasan shi addu'a dace ce. Malam yana irin wannan ayyuka din misali?
Insha Allah Ali, ni da an bada sunan mutumin nan, ko mace ko namiji, da an bada sunan ta insha Allah an ka hau aikin nan cikin sati ɗaya Ali gaske insha Allah ta samu lafiya. Yadda Allah insha Allah. Ko matsalolin kamar aihuwa haka, ya mace ba ta samu aihuwa ba, duk muna wannan ƙoƙari insha Allah. Ko kuma an kulle mace ta gaza aure, ai ba ta samu masu biɗa ba, ko kuma muna wannan ƙoƙari insha Allah. Ko kuma yarinya ta tashi dai babu ta goma shi haka, babu hannun jini, da an ba mu sunan ta mun ka roƙa mata Allah za ta samu samari.
To alhamdulillah.
Yadda Allah Ali.
To malam, da mun kamar yadda na ce, da ƙarshe dai zan baka dama cikin minti 1. Kila malam yana da wani abin da yake so ya faɗa wanda ban tambaye shi ba. Malam, fili naka, fage naka.
To abin da nake da ya faɗa ma jama'a na mutanen duniya wanda ke shauraren mu insha Allah, ina wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya haɗa da jama'a ko ina ƙasashe ƙasashe ana kira na da biyan bukatoci, kuma insha Allah gashi alhamdulillah ana kira na ga bukatocin su kuma ana samun nasara.
Na'am.
Insha Allah kuma ina godiya da jama'a mu wanda suka saurare mu, suka ɗauki lambobin mu, suka kira mu, suna muna godiya ga wannan aiki nasu da ake musu, kuma insha Allah Ali aiki na zuwa daidai.
Haka ne.
Sannan kan buga da gama kamar 'yan siyasan ɗin nan da masu neman kujera manya-manya da 'yan ƙanana duka insha Allah suka kira mu, to da shi dan Allah insha Allah ni ba ni kai ba Allah kai.
Haka ne.
Insha Allah ko da mun kai ma Allah buƙata in Allah so da za su samu wannan mukami da dan Allah da darajar manzo sallallahu alaihi wasallama.
To To alhamdulillah.
Allah da Ali.
To malam, muna godiya da lokacin da ka bamu, kuma idan wani lokaci bayan lokaci da lokacin da muke lalibar malam, za mu sake lalubo malam domin malam ya sake ɗorawa daga, domin ita fira irin wannan ba ta karewa. Lokacin da wani ya ji ka yanzu, wani kuma ba zai ji ka ba sai an sake wata firan da kai. To alhamdulillah, muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi, sai wani lokaci in mun sake lalubar ka. Assalamu alaikum.
To alaikum salam wa rahmatullahi alaihi. Na gode ko Allah saka da alheri.